Littafin Matan Alhazai kashi na 10. Haka Hajiya Hindu take lashe baki tamkar wata sabuwar mayya ta kalla kayan Aliyu. Aliyu ai babu laifi, in dai kayan aiki ne gaskiya fa, to fa sai dai a hankali, saboda idan ya riƙe mace, abubuwa ai gaba ɗaya sauyawa yake, shi kanshi baya fahimtar ma wane ne shi, dan baya sauraron kansa sai ya kai ga aya ga abin da yake aikatawa. Wannan shine kaɗan kenan daga cikin jarabansa da kuma sha'awansa da kuma shauƙinsa akan gato. Allah sarki, wanda ya gabata ana muka dakata. Na gode sosai. Sannan kuma masoya Taskar Audio Novel, kada a manta da mana subscribing da kuma nuna ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne sa da zarar an ɗaura sabo mutum zai gani. Na gode sosai sosai. Hajiya Hindu bayan ta tsinke wayan kenan, ta zauna a kan kujera mai ɗaya tana wani limshe idanuwanta wanda kana ganin su tamkar wata idon 'yar maye. Tana limshewa tana wani ƙoƙobare ƙoƙobare tamkar wani yana kallonta ko kuma tana so ta ja hankalin wani. Kawai salon jaraba ne da kalan salon sha'awanta da yake damunta ita kaɗanta. Tana ji yanzu kamar ta tsuntsuwa ne ta kalle ta ga ta ga Aliyu, ko Aliyu ta gan shi kawai a bayanta. Ai da kuwa da ta yi murna sosai. Haka take ta faman wannan nazarin a cikin birnin zuciyarta, amma me, babu wanda zai ba ta amsan abin da take yi saboda ita kaɗai take yin abunta, babu kowa. A hankali ta faɗa toilet abunta saboda tana so ta je ta yi wanka, saboda ta riga ta ɓata jikinta a ɗan iya wannan wayan da suka yi da Aliyu. Zuwa ta yi ta sakar ma kanta ruwa a shaya, yana zuba yana wanke ta sosai. Haka yake wanke mata ilahirin suran jikinta gaba ɗaya yana wanke mata. Haka ruwa yake zuba a kan shanunta yana wani gangarawa. Ita kanta sha'awa yake bata. Dan tana wankan ɗin amma kuma tana wasa da ilahirin dukiyan fulaninta da suke tsaye. Dan gaskiya Hajiya Hindu akwai kula da kai. Nonuwanta suna tsaye sosai car tamkar na wata budurwa. Dan gaskiya za a iya tara budurwaye sama da 100 ma ba a samu budurwaye guda 20 wanda suke da nonuwa a tsaye irin na Hajiya Hindu ba. Saboda Hajiya Hindu ta san kanta, ta san wane ne ita, shi ya saka take gyara kanta ko da yaushe nononta yake tsaye. Sannan ga ta da tarin ɗuwaiwaya, wato na zama kenan. Su ma tana kula da su don kowanne rawa yake a cikinsu. Sannan tana da daɗi ƙasanta kam duk wanda ya zo zai shige ta, in dai ya samu damar shiganta zai ji ƙasanta kawai a manne yake sosai tamkar na wata budurwa wanda ba a jima da fara shiga ba. Gaskiya Hajiya Hindu ta san wane ne ita, ta san wace ce ita, tana da iya kula da kanta matuƙa gaya. Yasa take ji da kanta sosai. Duk ɗa namijin da ya shige ta shi kansa dai san cewa tun da aka halicce shi a duniya, ko in ce tun da ya fara cin gindi, bai taɓa cin gindi mai rai irin na Hajiya Hindu ba. Tana alfahari da hakan. Wannan kenan. Gefen Hajiya Samira kuwa, Aliyu bayan ya gama sarrafa ta, ya gama ba ta kaya sosai yadda yake da buƙata, kuma ita ma ta kawo geji, ta ce to Aliyu, ya kamata ka ɗaga ni saboda in samu ɗan hutu, saboda ka ga kai ɗin nan na kula ba ka saurin gajiya. Dariya yayi irin nasu na yara ya ce haha Hajiya kenan. Ta ce eh, ai na shina ai kai ɗin nan sai a hankali. Yanzu dai za ka iya bani kamar irin awa 10 haka, ka gane? Kafin nan na samu ɗan sukuni na, in ya so daga baya sai ka dawo mu cigaba da abin da muke yi. Dan yanzu haka so nake na yi wanka in tafi ofis. Ka san jiya ma ban je ofis ba, kuma na san na tara aiki da yawa a ofis ɗina don akwai meeting da zamuyi da wasu Turawa. In ya so na dawo dai nan da awa 10 in sha Allahu za mu ƙara jonewa. Ok? To shi kenan Hajiya Samira, babu damuwa, sai na ji ki. Wannan kenan. Wucewa suka yi gaba ɗayansu suka faɗa toilet, suka faɗa cikin bahon wanka, suka sakar ma kansu ruwan zafi. Haka suka gaggasa jikinsu da ruwan zafi sosai. Aliyu ya gasa ma Hajiya gabanta da ruwan zafi yadda ya kamata. Bayan ya gama gasa mata kenan suka yi wankansu sosai cikin so da kuma kulawan juna.
Bayan sun gama hakan ne kowanne ya ɗauro tawul a jikinsu suka dawo ɗaki suka canza kayansu zuwa kayan fita. Hajiya Samira ne ta rage ma Aliyu hanya a mota ta kawo shi har wani unguwa da yake da buƙata. Bai ma nuna mata cewa ga nan inda zai je ba saboda gudun kishi. Tana ajiye shi kuwa ta kalla ya shiga cikin wani shagon sai da kaya. Ta ce, Aliyu kenan, da sai kaya kenan." Haka ta bari a ranta. Shi kuma shagon wani abokinsa ya shiga, yana shiga je ya zauna abunsa. Suna taɗi da shi. Wannan kenan. Ita kuma Hajiya Samira ta kaɗa kan motanta ta wuce abunta bata sa komai a ranta ba saboda ta kalla inda ya zauna. Wannan kenan. Gefen Hajiya Hindu kuwa tana nan a zaune abunta inda ta dawo ta zauna. Ta sha wanka sosai, ta ci kwalliya, tana zaune ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana ta jiran tsammani. Ai ko ana cikin haka ne kuwa ta ji wayanta ina ringing. Ɗagawa ta yi a hankali ta kawo a kunnenta ta ce, "Hello Aliyu, ka ƙariso ne?" Ya ce, "Eh Hajiya, na ƙariso, ina daga waje." "Ok, to shikenan. Ka ce mai gadi ya shigo min da kai ta ƙofar baya." "Ok, ba damuwa." Aliyu kashe wayan nasa ya yi ya samu mai gadi ya ce, "Baba mai gadi, sannun ka dai, ina wuni, lafiya gajiya? Ya aiki baba?" Ya ce, "Lafiya alhamdulillah. Dama in ji Hajiya ne ta ce wai ka shigo da ni ta ƙofar baya." "Ok, to shikenan, bari in kira ta tukunna in ji ko?" "To ba damuwa." Baba mai gadi ciro wata 'yar wayansa ya yi wata calculator wayansa ya danna ma Hajiya Hindu kira. Bugu ɗaya kuwa ta ɗauka ta ce, "Eh, ni ce ka shigo da shi." Ya ce, "Ok, to an gama Hajiya." Ya ce, "To mu je ɗan samari." Wucewa ya yi gaba, Aliyu yana bin sa a baya. Ba su zame ko ina ba sai wani ɗaki daban wanda Hajiya Hindu take saukan baƙinta irin su Aliyu kenan. Nan aka je aka ajiye Aliyu. Already yana zuwa ɗakin ya kalla dukkan wani abubuwa na more rayuwa, ɗan drinks, nama, meye da sauransu, yogurt, Rufaiɗah, komai dai everything gashi nan an jera shi. Aliyu ya ce, "Wow, kamar kin san ina jin yunwa." Ai kafin Hajiya Hindu ta gama ra'ayinta da yanganta irin na jan aji irin nasu na mata ta zo, Aliyu ya faɗa kan wannan abincin ɗin, ya ci iya cinsa ya ƙoshi sosai, ya sha drinks. Zuwa can da minti 10 da shigansa ba abin da bai taɓa ba don kuma ya ci sosai iya son ransa. Ya ci ya share bakinsa ya koma ya zauna ya kunna TV yana ganin TVC News Abuja. Can kuwa gefen Hajiya Hindu bayan ta gama sa turare a jikinta yadda ta ja hankalin Aliyu. Ta gama fesawa kenan tana zuwa ta buɗe ƙofa da sallama a bakinta. "Assalamu alaikum." "Wa alaikum assalam," Aliyu ya amsa mata. Tana shigowa ta kalla Aliyu yana zaune shi kaɗansa yana kallon TVC News Abuja. Tana tafiya tana wani karairaya, tana wani jajjan hankalinsa. Tana zuwa ta zauna a daidai cinyoyinsa. Tana zama Aliyu ya ce, "Wow Hajiya, irin wannan salo haka ai da ki sa ihu ai." Ta ce, "Hmm, Aliyu kenan. Ai Aliyu in dai salo ne ina ga babu wanda ya kai ka iya salo. Saboda salon ka kai gaba ɗaya na daban ne." Allah kuwa Hajiya? Allah kuwa ai ni kaina ina jinjina irin salon kan nan. Hajiya kenan. Ai duk salo na ban kai ki ba saboda ke ɗin nan fa ta daban ce. Kina gani muna waya da ke ina jin muryarki yana kashe min jiki. Hajiya kenan. Wallahi wani lokacin ba in kina faɗin wani magana a gaba sai in ji gaba ɗaya kawai kina wani kashe min jiki ne wallahi. Ai salo kan Hajiya a bar shi a wajenki. Ai Hajiya ana barin salo a kanki to an gama kuma rasa kuma salo. Shikenan. Na gode sosai. Allah ya sa dai abin da kake faɗa har cikin ranka ne ba wai iya baki ba ne. Gaskiya ne. Ta ce, "Kana kallo kenan?" Wallahi, wallahi kuwa ina kallo. Gaskiya ne. To ya labari? Wallahi labarin nan fa ƙalau. Ya kwana biyu? Lafiya ƙalau. Ya jin daɗinka? Jin daɗi ai yana wajenku. Haka ne ko? Eh mana. Gaskiya ne. Ai wallahi ji nake kamar na tsuntsuwa in zo in same ka da muke wayan nan. Allah kuwa Hajiya. Wallahi kuwa. Gaskiya ne. Gashi kuma kina zama a kan cinyana kawai sai na ji Abubuwa na suna wani mommotsawa. Haba, ko da na ji mana. Na ji mana wasu abubuwa suna ta mommotsawa a ƙasa na. Wallahi gaba ɗaya ka san Allah, kawai shiru na yi. Allah, Allah, Allah ban ɗauka shegiyar ba ne. Kai dai bari kawai. Tashi ta yi da ta duba. Ai kuwa tana tashi ta kalle shi, ya yi wani bal yana harbin iska. Hannu ta sa ta danne ta ce, wannan kai gaskiya kai ba Aliyu. Anya kai ɗin nan ba hariji ba kuwa? Wallahi na gaya miki ba hariji ba ne. Kawai tsabar zanzan sha'awa ta ce wallahi da ta yi yawa. Gaskiya ne, gaskiya kai ɗin nan ya kamata a sara maka, a jinjina maka. Allah ko? Eh mana. Gaskiya ne. A hankali Hajiya Hindu ta kai hannunta kan sajensa tana shafawa, tana shafa masa sajen sannan shi kuma Aliyu yana jin daɗin irin yadda hannunta yake tafiya a kan sajensa. Haka yake wani limshe idanuwansa tamkar na wani matashin zaki. Haka yake lumshe idanuwansa ta ce, kai Aliyu akwai daɗi ne? Ai in na ce akwai daɗi ma kamar na rage ma daɗin ma daɗi ne ai. Ni kaɗai na san me nake ji. Gaskiya ne. Haka ta ci gaba da shafa masa sajen shi tana shafawa ta zo da hannunsa kan gemunsa tana riƙewa ta ce, wow, Ustaz, Ustaz. Ya ce, Hajjaju na, Hajjaju Makkatu kenan, Hajjaju Makkatu ikon Allah. Shi ma hannunsa ya ɗauka ya fara wasa da shi a ilahirin gadon bayanta. Dama already tana kan cinyansa. Haka yake wasa da hannunsa a bayanta yake wasa da shi. Yana yawo da hannunsa a setin gefen ramin bayanta nan. Haka yake wasa da shi ya ce, Hajiya ke kama ba gaba ɗaya ma ba irin ramin nan da ake a baya ke babu shi. Gaba ɗaya nama ya cike wajen. Ta ce, wannan zolaya ne na shina. Allah ba zolaya ba ne. Haka Aliyu ya ɗauki hannunsa tun daga ƙeyanta yake shafowa da hannunsa har ya zo da hannunsa daidai wajen ƙasan ƙugunta da hannunsa. Hajiya Hindu tana jin yanayin yadda tafiyan hannun Aliyu yake a bayanta. Ji ta yi tamkar an sa mata ruwan sanyi. Haka ta zauna, haka ta tsaya ta yi cak ta kasa motsi kawai tana jin yanayin yadda Aliyu yake tafiya da hannunsa a bayanta. Ajiyar zuciya ta ƙara sauƙewa a karo na biyu ta ce, wayyo Allah Aliyu, wallahi Aliyu dan sa maka kuka, dan sa maka ihu, wayyo. Aliyu ya ce, Hajiya me na yi ma? Ai ban yi komai ba ai. Kawai ki bari in ci gaba da abin da nake yi. Haba Hajiya, kwata-kwata fa dududu ko minti 5 ban yi da fara romantic ɗinki ba. Har kina cewa ɗaki kuka, ina ga in na ci gaba kan sai dai ki fitsari kenan. Ta ce, kai dai ka bari kawai. Ai yanzu haka ma ƙasa na wallahi har ya fara jiƙewa. Hannunsa ya sa a ƙasan nata ya tura a cikin fatarinta. Yana shiga da hannunsa kuwa. Ai ji yayi gaba ɗaya fresh milk ɗinta ya wanke masa hannunsa. Ciro hannunsa ya kai bakinsa ya lashe ya ce, wayyo Allah Hajjaju na. Irin wannan jaraba ya kamar dai kin fin jaraba ne. Ta ce, na isa in fika jaraba? Ai kai ɗin ai na daban ne ai. Ni in fika jaraba? Ai ban isa ba ai. Irin wannan zullo da kake yin nan. Ai ba a magana. A hankali ya ɗaga ta daga kan cinyar nasa ya tsai da ita. Hannunsa ya ɗora a kan damin dukiyan fulaninta wato nonuwanta kenan. Haka yake ɗan shafa su a hankali. Tana masa wani kallo irin na ƙasan ido, irin kallon kai ɗin nan ba. Shi ma kuma ƙara matse mata nononta yake yana shafawa. A hankali hankali yake matse mata nonuwanta yadda ya kamata. Allah sarki wannan kenan. Ji ta yi ƙafafuwanta ya kasa ɗaukanta. Ta ce, wallahi, wallahi Aliyu zan faɗi, zan faɗi. Tana maganan nan kenan ta yunƙurin faɗuwa. A kan kujeran ɗakin ya ajiye ta da gindinta. Yana ajiye ta ko yayi lean down a wajen ɗin. Yana tusa hannunsa a ƙasanta yana wasa da ilahirin ɗan dabinonta. Haka yake shafa shi tana wani miƙewa tana babbanƙarewa. Ai tsabar miƙan da take yi ma har ta ɗora masa sawunta a kafaɗan shi. Ya ce, wow, gaskiya ne Hajiya. Ki ce Hajiya na kai ki bango kenan. Ta ce, Aliyu, Aliyu don Allah, wayyo Allah. Ah, wayyo. Wayyo, wayyo Allah, kash, ash. Wayyo Allah, Aliyu, wayyo Allah na, ash, kash, wayyo Allah na. Allah sarki wannan kenan. Gefen Hajiya Momi kuwa, Hajiya Momi mace ce 'Yar kyalan-kyalan in ka ganta tamkar a hure ta ta faɗi, amma sai sha'awa da muradin son iya harkar lace. Ƙwarai ta ƙware a cikin harkar lace sosai matuƙa gaya. Tana son mace 'yar uwanta a koda yaushe su kasance a tare a waje ɗaya. Wata rana tana tafiya a motanta za ta je kasuwa siyayya. Wata yarinya ta tare ta a hanya ta ce, "Don Allah Hajiya, don Allah Hajiya." Ta tsayawa ta ce, "Lafiya kuwa? Me ya faru?" Ta ce, "Wallahi Hajiya, ina so ki min lift ne zuwa kasuwa." Ta ce, "To, baki da kuɗin hawan abun hawa ne?" Ta ce, "Wallahi Hajiya, ban da kuɗi kuma wallahi sauri nake yi." Shikenan, shiga mu tafi. Sun ta shiga kenan suna tafiya, ba su yi nisan kirki ba ta ce, "Hajiya, wallahi an gaya miki gaskiya. Wallahi Hajiya, makaranta zan je kuma wallahi ban da kuɗin mashin." To amma me kuma na min ƙarya tun farko? Wallahi Hajiya, na tunanin cewa ba za ki kai ni ba ne shi saka. To a yanzu ɗin ma ai ba wai kin ce in kai ki ba ne ko ba haka ba? Kin ce min zuwa kasuwa ne kuma na kalla daga nan zuwa kasuwa bai da yawa, bai da nisa. Shi saka in ce bari in taimaka miki. Kuma kin ce min kuma zuwa makaranta. Wane makaranta kenan? Ta gaya mata makarantar da take zuwa. Ta ce, "To gashi ni kuma iyaka na kasuwa kuma kin ga tsakanin kasuwa da makarantanku gaskiya akwai distance sosai ma." Ta ce, "Don Allah Hajiya, ki yi haƙuri ki kai ni. Wallahi ban da kuɗi ne." Shikenan, ba damuwa, zan kai ki. Amma kin san wani abu ne? A'a Hajiya, sai kin faɗa. Ina so idan ba damuwa ki gaya min me sunanki. Ta ce, "Hajiya, sunana Shafa." Ok, Shafa sunanki? Eh, to shikenan, babu damuwa. Yanzu Shafa, in na kai ki makaranta na ajiye ki, waye kuma zai ɗauko ki ya dawo da ke? Eh to wallahi Hajiya, ni kaina ban san ya za a yi ba. Kawai dai zan tako hanya dai. In Allah ya sa an samu da na Allah kamar yadda na same ki, sai in samu ragin hanya. Amma yanzu gaskiya wallahi ban san wane ne zai dawo da ni ba. To shikenan, babu damuwa. Ƙarfe nawa za ku tashi? Ƙarfe 2 ne. Ok, to shikenan, ba wani abu. Ƙarfe 1:45 dan zo in tsaya a inda nan ajiye ki, kin gane? In kin tashi ki zo kawai sai mu koma gida ko? To shikenan Hajiya, na gode sosai Hajiya, na gode, na gode. Dama suna tsaye ne, ta yi carab ta rungumi Hajiya tana mata godiya. Ita kuma Hajiya jin da ta yi a jikinta nan, ji ta yi fa tsuntsu ya faɗo daga sama gasasshe har da magi da yajinsa. Ita kuma Hajiya Momi ƙara rungume Shafa ta yi a jikinta tana shafa mata bayanta. Ita kuma Shafa bata kawo komai a cikin ranta ba. Kawai tana gani kaman tana taya ta murna ne saboda ta samu wanda za tana taimaka ma rayuwanta. Haka Hajiya Momi take shafa bayan Hajiya Shafa, bayan Shafa a hankali take shafa mata bayanta har Shafa ta yi yunƙurin ta bar jikin Hajiya Momi, amma kuma ta ji ta ta riƙe ta gamgam. Ta ce Hajiya, ta ce, "Kar ki damu ƴata, kawai kina ban tausayi ne, kin gane? Shi yasa kika kalla har yanzu na riƙe ki ban sake ki ba, amma babu komai." Tana mata magana nan kuma tana wasa da bayanta ne a hannunta ta riƙe sosai. Haka take mulmula mata bayanta. Ita kuma Hajiya Momi tana jin daɗin abin da take mama Shafa sosai matuƙa gaya. Shi ya sa bata sake ta ba. Can ta sake ta ta ce, "To zauna abinki ko?" Zama Shafa ta yi tana ta muzurai abunta tana ganin hanya. Kuma motar dama already yana tsaye. Hajiya Momi ta ce, "Kar ki damu ƴata. Ya na kalle ki kuma kaman ba yarinya ba, amma kuma nononki kuma ƙanana." Ta ce, "Wallahi Hajiya, ni kuma kala na kenan. Mu gani?" Ta ce, "Hajiya, ki gani kuma? To ni fa a wajen ki fa tamkar mahaifiya ce. Ko ba haka ba? Dan na kalla nononki kuma wani abu ne?" Ta ce, "To ai Hajiya, na ga abun ne wani kala. A'a gaskiya bana son haka. Me a ciki?" Hannunta ta kai ta ɗora a ƙirjinta. Wani ajiyan zuciya Shafa ta ce, "Wayyo Allah na, Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai." Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai maganin mata ga mai buƙata sai ta yi magana. Maganin mata kuma ga sunan kala kala birgit. Akwai maganin nono, akwai na ɗuwawu, akwai na gaba. Wato kun san maganin gaba shine akwai sanyi wanda yake cire sha'awa, wanda idan mijinki ya zo amfani da ke zai dinga jin ki hakan nan ba daɗi hakan nan. Ke kuma kina jin zafin abin da yake miki. Sai ki ji yana Sai ki ji yana tsuka kawai, sai ki ji ya tashi. Yana ta surutu saboda me? Saboda sanyi ya riga ya yi miki illa. Ba ki da daɗi, ba ki da ni'ima, kina jin zafi kuma shi ma yana jin zafi. To ta ya za a yi mu'amala da ke? Kin ga ba zai yiwu ba. Amma muddin kika samu maganin mu kika yi aiki da shi, za ki ji gabanki ya yi ruwa yana cakwal, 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 daɗi kan daɗi. Za ki ji ana haba, ai ta mallake shi ai, ta masa asiri ne fa kaza kaza kaza. Kowa da abin da zai dinga faɗa saboda an kalla mijinki ya ba da hankalin shi sosai a kanki. Don Allah ku gyara iyayenmu mata saboda jin daɗin zaman aurenku da kuma riƙe mazajenku sosai hannu bibbiyu. Wasu za su ce wayannan fa 'yan iska ne, ba iskanci ba ne. Abin da yake faruwa ne muke faɗa a kai ko muke kawo magani wanda zai kawo mafita